To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Lahadi 23 ga watan Ramadan shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 23 watan Maris shekara 2025 shekara ta miladiya. To kafin mu fara tambayoyi, ga wani bawan Allah mai suna Ibrahim ya ba da $500 na wakafin marigayi, wato mahaifina Alhaji Abubakar Bello, da ni da iyalina. Suna son wannan kuɗi $500 a saka a wakafin Alhaji Ahmadu Chanchangi School of Nursing Sciences. Allah ya saka mishi da alheri. Sannan duk da haka muna kiran jama'a kowa ya ƙoƙari ya kawo nashi gudunmuwa. Kamar yadda na ce, mun samu wani Alhaji yana gyara mana dormitory, amma akwai sauran aiki da za a yi, laboratory da sauransu. Duk wanda yake da buƙata ya zo ya same ni game da wannan makaranta. Sannan mu yi gaggawa mu yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil amal fitan, ku yi gaggawa ku dinga aiki. In kana da niyyar aiki, kai sauri ka yi shi, kakka jira wani lokaci. Allah ya taimake mu. Ga wata baiwar Allah ta ba da turmin atamfa guda huɗu a ba masu musulunta, tana roƙo wato a yi mata addu'a akan Allah biya mata bukatunta. Allah biya miki bukatunki duniya da lahira.
Bashir Bala Kankamba ya ba da 100,000 waƙafi na makarantar zuwa ga mahaifin shi can makarantar Cancangi.
To ga Malam Bashir Kankamba ya ba da naira 100,000 shi ma nashi waƙafi zuwa ga wannan makaranta na School of Nursing, Alhaji Ahmadu Chanchangi School of Nursing Sciences.
Zuwa ga mahaifin shi.
Wato Allah ya kai ladan zuwa ga mahaifin shi, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, Allah ya karɓi wannan dukiya da kuka bayar, Allah ya nuna mana kuma wannan makaranta ta fara aiki. To tambaya da za mu yi yau na fiƙihu, muna maganan babi ne da yake magana kan farillan wanka da sunnonin shi da kuma mustahabban shi. Jiya dai mun yi maganan sunnonin wanka, yau muna maganan sunnonin wato mustahabbai na wanka. Mustahabbai na wanka aka ce wa amma fada'iluhu fa sittatun, guda shida ne. Na farko shine albad'u bi izalati al'adha 'anil jasad. Farko dai in akwai wani kazanta a jikinka, mutum ya kauda wannan dattin ko najasa, shine na farko. Thumma ikmalu ada'i wudu'ihi, sannan kuma bayan ya wanke hannun shi ya kammala duka gaɓoɓin alwalan shi banda kafa, duk yana cikin mustahabi. To sai mawallafi wata magana guda biyu, shine nake so ka mana sharhi. Yace wa gaslu a ali qabla al asafil, sannan kuma ya ce wal bad'u bil mayamin qabla al mayasir. Me yake nufi da wannan abu? Ina yake? A'a, to kama wanda zai iya, wanda zai iya. A maimaita mishi. A cikin mustahabban wanka gusul shine ghaslul a'ali qabla al-asafil, da kuma bad'u bil mayamin qabla al mayasir. Me ma'ana haka? Amma wanda ya karanta ba mai cankan ansa ba.
Malam ba samu ba kawai.
Eh?
Me ya ce? Me yake cewa?
Bai ba.
Ba gani nan, gani nan ba yana tambaya. Gani bawan Allah, tashi. Gani nan, gani nan, tashi. Mai glass, tashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fassara ƙarshen wannan da Hausa shi ne farawa daga sama zuwa ƙasa.
Ta na biyun fa?
Na biyu kuma akwai wanke ɓangaren dama kafin hagu.
To, a fara daga sama kafin a yi ƙasa. Mutum ya fara daga kai har ya kai kafa. Sannan kuma lokacin da yake yi kullum, in akwai gaba mai dama da hagu, ya fara da ta dama. To, yana cikin sunnoni sa bashi. Wa taslisun ra'asi bil ghasli, yana daga cikin mustahabi mutum ya kwara ruwa sau uku a kai, a gashin kai ya wanke. Wa qillatul ma'i ma ihkamil ghasli, yana daga cikin mustahabi mutum ya takaita amfani da ruwa tare da inganta wanke gaba. To, da wannan ne muka gama da wannan babi na wanke abin nan. To, duk da haka dai, kafin mu fara tafsiri, wannan al'umma tana cikin babban hali. Wannan hali kuma wallahi sai mun koma ma Allah da gaske, ba da wasa ba. Kuma wanda dukan al'umma sai mun koma Allah da tadarru'i, muna neman mafita daga cikin halin da al'umma ta shiga. Daman hadis da Ibn Mubarak da Abu Huraira suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani wa'insu mutane za su zo, yahtiluna duniya biddin, yahtiluna duniya biddin. Wayansu mutane za su fito suna wato amfani da addini domin cin duniya. Yalbisuna linnasi juludadh dha'an, za su sa wa mutane fatan tunkiya, minan lin, don wato sauƙin al'amari. Wa alsinatuhum ahla min al'asal, harshen su kuma ya fi zaƙi a kan zuma. Wa qulubuhum qulubu dhi'ab, amma zukatansu zukatan karen karkeci. Ya Allah, to in wayannan mutanen da suke cin duniya da a sunan addini suka bayyana, ga zaƙin harshe amma zuciya baƙaƙirin, sai Allah ya ce abi yaktarun, da ni ne suke yin yaudara, au yajtari'un, koko suke gadara. Fa bi halaft, Allah ya ce na rantse da kaina, la ab'athanna ala ulaika minhum fitnatan tad'u al-halima minhum hayaran. Wallahi wannan al'umma, wayannan mutane, sai na aiko da fitina har sai ta sa mai hankali ya ruɗe. Duk mai hankali da ke ganin al'amarin musulmi a duniya a yanzu, al'amarin shi sai ya ruɗe. Ba wani abu ne masu kira zuwa ga addini, ba a ce duka ba, da yawa suna kira ne zuwa ga addini domin duniyarsu. Shi ke hana mu haɗin kai, shi ke haɗa mu faɗa ma shugabanni gaskiya, shi ke hana mu duka da kaga musibar da ta samu musulmi. Yau dai a ce a irin duniyan nan a saka wani ɓangare na musulmi a garinsu, a gidansu, a dinga saka musu bama-bamai, ana kashe maza da mata, manya da ƙanana, yara, amma dukanmu mai tsit. To muna da hanya, shine lokacin da Fir'auna ya matsa wa Bani Isra'il, yana kashe, yuqattiluna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, yana kashe 'ya'yansu maza, yana raya 'ya'yansu. Allah sai ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan. Sai Allah ya wa Musa da ɗan uwan shi Harun wahayi cewa ku shirya wurare a gidaje, waj'alu buyutakum qiblatan, ku maida qibla a cikin gidajenku, wa aqimus sala, ku tsayar da sallah, wa bashiril mu'minin, kuma ku yi ma mu'minai bushara. Wallahi mu maida sallah cikin gidajenmu.
Mu tsaya mu yi nafila cikin dare, mu roƙi Allah, mu ɗaga hannunmu muna roƙon Allah. Insha Allahu in mun yi haka muka gyara niyyarmu, to Allah zai karɓa. Hadisi Muslim ya ruwaito shi, an ruwaito daga Abu Huraira. Me ya ce? Idza mada shatrul layl, in rabin dare ya gushe ya tafi, aw thuluthahu, ko thuluthi biyu na dare ya tafi, yanzilu Allah tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya, Allah na saukowa sama na farko. Fa yaqulu hal min sa'il, shin akwai mai tambaya yu'ta a bashi? Wa hal min da'in, akwai mai addu'a yustajabu a ansa a bashi jawabi? Au ko hal min mustaghfirin, akwai mai neman gafara yughfaru lahu, a gafarta mishi, hatta yanfajira subh, har sai gari ya waye. Kun ga lokacin addu'a kenan, mun ka tashi kafin alfijiri, kafin sahur ma mu yi nafiloli, ko da raka'a biyu ne, mun ka roƙon Allah, Allah ya yi wannan al'umma gaba ɗaya. Ka roƙa wa kanka, ka roƙa wa uwayenka, ka roƙa wa ƴan uwa, ka roƙa wa musulmai, ka roƙa wa shugabanni, kuma ka roƙa wa duka wayanda aka danne a cikin haƙƙinsu a duniya. To sallan qunut, tanbihi na biyu, Allah ke gaya mana a suratul Araf, wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka, tadarru'an, kana mai kankan, wa khifatan, wa khifatan, kuma kana mai tsoro, wa dunal jahri min alqawli, ba tare da bayyana wani magana ba na addu'a, bil guduwi wal asal, da asuba da kuma yamma, wala takun min al ghafilin, kaga zama wanda suke shagalta. Addu'a a sirce ke yin ta. Qala Ibn Qasim a cikin al-Mudawwana, Ibn Qasim ya ce aka tambaye shi hal yajharu bid du'a fil qunut, shin ana iya bayyana addu'a lokacin da ake qunuti, imaman kana aw ghayra Imam, shin ya kasance liman ne ko ba liman ba? Fa qala la yajhar, kada mutum ya bayyana addu'a. Ba ka burge Allah in ka bayyana addu'a, kana burge Allah in ka yadda yana ji yana gani, in ka yadda haka kuma ka roƙe shi a asirce, sannan ne Allah ke ansa addu'a. Ibn Wahab shi kuma ya ruwaito, qala li Malik, Malik ya ce mishi la ba'sa bid du'a an yad'u Allah fi salatin ala zalim, babu laifi a cikin sallarka in akwai azzalimi wanda ya hana ruwa gudu, wanda yake cutan al'umma, babu laifi a cikin sallaka a asirce ka yi addu'a akan wannan, wal akharin, da wanda kuma ba shi ba. Qad da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya addu'a fi salati, cikin sallah, li unasin, ga wasu mutane, wa da'a ala akharin, kuma ya addu'a akan wa'ansu, ya yi wa'ansu addu'a. Wato babu laifi. Kun ga abin da ke faruwa a Gaza, wanda Yahudul ghashimin al-mu'tadin. Allah ku roƙi Allah, Allah ya kange hannunsu, kuma Allah ya musu abin da ya sakamakon su. Kuma wayannan mutanen Allah ya kare muna su, ya kare muna mu, kuma ya muna maganin wannan ta'addanci da ke cikin wannan ƙasa, kuma ya kawo muna sauƙin rayuwa, ya taimake mu. To tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فقذفناها فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
To a wancan zama da muka yi jiya, da Annabi Musa ya samu jawabi daga ɗan uwan shi Harun cewa ya ƙi hana su abin da suke yi na bauta ɗan maraƙi, domin yana tsoro kada ya zawo ya ga ya raba al'umma, domin wasu za su bi shi kuma wasu za su ci gaba. Tsoron kada raba al'umman nan ya sa ya yi musu wa'azi, ya musu gargaɗi, ya nuna abin nan da suke yi ba daidai ba ne, amma me duk ya yi ƙoƙari ya haɗa kansu kada su rarrabu. Da ya samu wannan jawabi, Musa sai ya sake mai kai da gemu wanda yake ya riƙe da yana ja, sai ya tambaye shi ya ce ƙala fa ma hatbuka ya Samiri? Sai ya juya wurin Samirin da ya juyar da su, ya ce kai mene ma addaka ila zalik, ma sha'anuka, me kai ka kai ma mutane dan maraki ka ce shine ilahin Musa wa Harun, me kai ka kai haka? Qal, me Samiri ya ce? Qal basurtu bima lam yabsuru bihi, Aini na ga wani abu, na hango wani abu, ko na yi tunanin wani abu, na ga wani abin da su lam yabsuru bihi, ba su yi gani da shi ba. Ai alimtu ma lam ya'lamu, na san wani abu da ba su sani ba. Qala hadha al-kalam ya'tadhir bihi, ya faɗi wannan magana ne yana neman uzuri wurin Musa. Amma sadara minhu, da abin da ya faru daga gare shi, min san'il ajl, wanda ya kera musu wannan dan maraki. Wa fihi ma yush'aru bil kadhib, a cikin wannan magana ma basurtu bi ma lam yabsuru bihi, akwai abin da yake kamar nuna cewa lalle makaryaci ne. Yani sha'anu sha'anil munafiqina, sha'anin shi irin da munafikai, idza kushifa lahum al-umur, in al'amarin su ya bayyana, to za su yi ƙoƙarin kwakalo wani abu, wani dalili su bayar domin su kare kansu. Faqabattu qabatan min turabi asar rasul, sannan kuma ya ce bayan na ga abin da ba su gani ba, saboda haka shine na damƙa daga cikin turbaya na kufan manzon nan. Yani yuhim annahu ra'a rasulan ma'rufan, wato yana ƙoƙarin nuna cewa ya ga wani manzo wanda aka sani inda al-mukhatab, lokacin da ake magana, yani yana nuna Musa kenan, tunda ya ce qabattu qabbatan min atharir rasul, ar-rasul, wato wannan manzon, sai na ɗauki wani damƙa daga cikin atharin wabun da ya taka. Yatlubu zalika qabulu azri, yana niyyar Musa shi ma ya karɓi uzurin shi na yin wannan dan maraki. Fa nabadhtuha, wato sai na jefa ta, alqaituha fi surati al-ajl al-musal, wato ya ɗauki inda asar na Musa inda ya tattaka, sai ya ɗauke shi ƙasar da turɓayan ya jefa da ita, ya yi laka, ya yi kamar ɗan maraƙi, sannan kuma suka dinga sa azur zinari wanda yake ya narke shi. Wa kazalika sawwalat li zayyanat li nafsi, sai kuma ya zo ya ce ai wato dai haka nan ne raina ya ƙawata mun in yi an afala fi'latahu fa kharaja kama ra'ayt, wato aika ta aikin wannan aikin sai ya bayyana kamar yadda na gaya muku, kamar yadda kuka gani. Wa da autu bani isra'ila ila ibadati, sai na kira bani isra'ila su zo su bauta wannan dan marakin nan qabla an tarja, kafin kai Musa ka zo. Wato ya ce shi ya ga abin da wasu gani ba, wato ilimi ya zo mishi, sai ya ɗauki asar inda Musa ya yi tafiya, ya ɗauki lakar ya dunkula ta, ya jefa ta cikin wuta, sannan kuma suka yi ta kamar shakalin ɗan maraƙi. Kun san zinarin an narkar da shi ya shiga ciki zai ɗauki wannan shakalin. To abin da yake nan. Saboda haka nan abin da za mu da ya ce ƙala basurtu bima lam yabsuru bihi, kullum mai kawo ma mutane bid'a zai ce shi ya ga abin da mutane ba su gani ba. In kun lura duk musibar da muke da shi na karkatar da mutane da wani da'awa ne ake yi, da'awan shine ilmul batin. Wai ku kuna karanta shari'a, ai ilmul haqiqa, ilmul zahiri ne, abin da kuke gani zahiri, mu muna ganin na batini, ilmul haqiqa suke kiran shi, ilmul haqiqa. Saboda haka in ka ga wanda ya kai marhalan ilmul haqiqa, in ka ga yana shan giya ma, kai kake gani yana shan giya, shi tasbihi yake yi. In yana zina ma, kai kake gani yana zina, shi tasbihi yake yi. Albatin me da wasu cewa suna gani suna da wani ilimin ciki-ciki na batini. To Allah ya riga ya ba su jawabi, domin ko lokacin da ahlul kitab suke jayayya game da Annabi Ibrahim kafin a saukar da Taura da Injil, yani Allah ke cewa ya ahlul kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuke jayayya game da Ibrahim, wa ma unzilat at-taura, alali ku ba saukar da Taura wal Injil da Injil wa illa min ba'dihi, sai da bayan da Annabi Ibrahim ya tafi Taura ta zo, to ya kuke jayayya da shi? Afala ta'qilun, ba ku hankali ko ba ku hankalta? Ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm. Ku duba, ku gashi kuna jayayya abin da kuke da ilimi na zahiri, falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm, to me za kuke jayayya akan abin da baku da ilimi? Domin Annabi Ibrahim ya zo kafin Taura da Injil. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ma'anan shi a ilmin zahiri gashi nan aya ce ta Qur'ani da hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce sahihi, amma malamai za su iya samun saɓani wurin fahimta. Ana samun saɓani wurin fahimtar hadisai, ga sunan aya da hadisi a samu saɓani ilimin zahiri. Yau in kun kwakwalo wani ilimin haƙiƙa, ilimin batini, To ilimin zahirin ma an samu saɓani, to yaya kuma kuke jayayya har ku ce akwai wani ilimi na batini? Ashe min babu aula a ta rikici a batini ko? To Allah bai ɗora ma kan ilimin batini, ya ɗora ma kan ilimi na zahiri. Daman ta hanyar nan ne ake ta'atil, wato duk nassin Qur'ani da hadisi za a iya ajiye shi ta hanyar cewa akwai haƙiƙa, ta hanyar cewa akwai wani batini a cikin shi. To duk wanda suke kira batiniya ɗin nan su Samiri din wannan zamani ne. Yace faqabattu qabbatan min athari rasul, sannan kuma na yi damƙa daga damƙar turɓayar da yake kufan inda manzo ya bi. Shi yasa duk wanda zai karkatar da mutane kuma sai ya haɗa da inda akwai gaskiya, sai ya ce ko na ga annabi a mafalki, ko na ga wani abu nan, ko takalmin annabi, ko wani abu na annabi, ko gashin annabi, sai asar wani abu na annabi dai sai an haɗa da shi. Amma dai in ba a haɗa da wani abu na annabi ba za ka ga ba za a yarda da shi ba. Saboda haka wannan hanya ce da suke yi na ƙoƙarin wato kawo shirki a cikin mutane. Shekaran jiya mun yi maganan wani babban malamin malikiya, Abubakar At-Tartushi, wanda ya rasu shekara hijira tana 520. Wannan babban malamin malikiya ne. Me Ibn al-Arabi ya ce game da shi? Ya ce wasafahu bil ilmi wal fadli wal zuhud fi dunya wal iqbal ala ma yughnihi. Wato malami ne babba, yana da falala, kuma yana da wato rashin kula da al'amarin duniya da kuma kula da abin da yake zai wadatar da shi. To fi ahdil murabitun, lokacin da murabituna suke mulkin Maghrib da Spain, amirinsu shine Ali bin Yusuf ibn Tashfin, wanda yake ya yi mulki har zuwa shekara 537. A lokacin shi wannan malami a Tartushi da sauran malaman malikiya a Maghrib sun ba da wata fatawa cewa akwai littafin da Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali ya rubuta mai suna Ihya'u Ulumuddin, raya ilimin addini. To wannan littafi malaman malikiya sun ce sun ba da fatawa cewa a ƙona littafin nan ka karanta shi. Me yasa suka ce a ƙona littafin nan ka karanta shi? Domin me ko? Domin littafin nan suka ce annahu shuhina bil kadhib, an cika wannan littafi bil kadhib ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cike yake da ƙarya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka an ruwaito hadisi wanda yake mawdu'at, ba malaman hadisai gaba ɗaya sun ce wannan bai da asali, ya cika shi shahanahu, ba wai ɗaya ba, ba biyu ba. Al-Iraqiyu ya yi ta hakikin wannan littafin Ihya Ulumuddin, ya samu hadisi tsakanin maudu na ƙarya da da'if, da'if rauni mai rauni, da ma la asal lahu, wanda ma ba ma asali ba bala ce maudu'i, fiye da 900. Kun ga malikiya ba sa wasa da shigo musu da barna, shi yasa suka yi fatawa a daula cewa a ƙona wannan littafi. Domin me? Ya laɓe ne da hadisai, ta hadisai ne ya samu ya shigo da mazhabul ashabus safa da mazhabus sufiya, ya shigo da ita a da'ir ta ahli sunna, da maganan hadisai ya biya lallabe. To amma bai san cewa Allah ya yi malamai, jigajigan malaman da suka kware a ilimin hadisi, wanda suka iya tantance shi, su cire mai kyau daga mara kyau, su yi amfani da mai kyau, mara kyau kuma a yi watsi da shi. A cikin babban su shine Malik bin Anas. Malik ya nuna cewa duk hadisin da ya zo kuka gani a Madina yana saɓawa aikin da ake yi a Madina, to wannan hadisin ba aiki da shi, ma aiki da shi bid'a ne. Domin komai son ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai son ka da alheri, baka kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In har suka gama hadisin kana saba ma aikin Madina, na Madina fa aka ce, ba hadisin Iraq ba, ba ya saba ma mutanen Misra ba, a Madina. Domin Madina mahrusa, Allah ya tsare ta. Almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansau tayyibaha. Allah ya kare Madina. A cikin hujjar shi ta uku shine wa kazalika sawwalat li nafsi. Daga ƙarshe da ya ce dai da ya ga hujja ba za ta kafu ba, ya ce haka dai raina ya zayyana mun, haka dai raina kawai ya suranta mun. Kaga yayi gaskiya, haka dai ran shi ya suranta. To ashe kenan ba abin son rai, son rai Ba hanya bace ta ɗaukan shari'a musulunci. Kawai kaji ya gitta maka arai kana son abu, ka ɗora mutane kan ibada, ka ɗora su kan wani lazimin da Allah bai lazimta musu ba, ko ka canja musu abin da aka sani ka kawo wani abu. Ɗazu na yi maganan qunut. Qunut asirce ake yin shi. Qur'ani ya zo ya ce ku kira ubangijinku tadarruan wa khaifatan wa duna jahri min alqawl, ku yi shi a hankali. Wa Zakariya izna da rabbahu nida'an khafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wasu suna takbir, ya ce irba'u ala anfusikum innal ladhina tad'una sami'un basir laysa bi asam wa kuma qarib, yana kusa da ku. Ba a son ɗaukaka sauti a addu'a da zikiri da wannan. Duk wannan wurare uku kawai aka yarda, sojoji da suke bakin boda domin makiya su ji kabbara. Sai kuma lokacin da aka fita idi, in ka fita zaka je wurin idi da zaka dawo kana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kowa ya nace shi kadai, ba tare da kuma sai ka ɗaga sauti har sautin ka ya dushe ba, a'a, a hankali. Sai kuma wuri na uku shine talbiya, lokacin da ka je hajji, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har zuwa ƙarshen shi. Wurare uku ne aka yarda ma ɗaga sauti. In ba haka ba duk wani wuri wasirriya afdal. Wannan yana nan cikin littattafanmu. Saboda haka kada ku yarda wani ma sawwalat lahu nafsuhu, abinda ran shi ta ce mishi ku zo ku taru mu haɗu mu dinga zikiri muna tsalle tsalle muna wayannan duka abubuwa, sawwalat lahum anfusuhum, babu dalili cikin littafi, la fil kitab wala fi sunna wala fi amal salaf. Saboda haka muna kira dukkan mu mu bar abubuwan da ke ƙara raba wannan al'umma. Wallahi bid'a ba kawai ta tsaya akan ka yi ta ba wai baka da laifi, a'a, in bid'a ka ta kai ga raba al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kai ran tashin kiyama manzo Allah ba ruwan shi da kai. Wannan Qur'ani ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu me shi'an, kuka zama ƙungiya ƙungiya, to Allah ya ce kai baka komai a cikin su. Allah tsare mu, kuma Allah ya sa mu cikin zumuratun Nabi Muhammad. To qal
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
To a sai Musa da ya ji wannan bayani bai karɓi wannan bayani ba, bai yadda ba. Qala lahu Musa fadhhab, saboda haka ka tafi ay min baitina, koko daga gidajenmu ka fita dai ka bar mu. Fa inna laka fil hayati, to kuma me sakamakon ka kana da a cikin wannan rayuwa, ai muddata hayatika, matukan kana nan da rai, an taqula ka yinka cewa liman ra'aita, duk wanda ka gani ya haɗu da kai sai ka ce la misas. Haka ya zama ya haukace dan wannan abin da ya mai da mutane daga tauhidi zuwa bautan dan maraki. Saboda haka duk wanda ya gani la misas, ai la taqrabu ne, ka ku kusance ni. Fa kana yahimu fil bariya, sai ya kasance yana nan yana shawagi yana ta tafiya cikin daji. Wa idza massa ahadan, kuma in ya shafi mutum, aw masahu ahadun, ko wani mutum ya same shi, humma, su biyun sai su yi zazzaɓi jami'an tare. Wa kazalika kanat arba'u, haka nan duk wanda ya bi shi su ma suka zama lamisas. Wa fil Qurtubi, a cikin tafsirin Qurtubi ya ce wa qala Qatada baqayahum ila al-yawm, akwai sauran wayannan yan lamisasa har zuwa yau, yaquluna lamisas wa in massa ahaduhum min ghairi, min wani daga cikin su ya shafa su, wahidan, wani daga cikin su, minhum humma, sai zazzaɓi ya kama shi, kilahuma, su da wanda aka taba zazzaɓi ya kama su, fil waqt, nan take. Saboda haka akwai har yanzu masu la misasa. Wa inna laka maw'idan, kuma lalle kana da wani maw'idi ko wani alkawali da aka yi li azabi kan da maza maka azaba, lan tukhlafa, lalle ba za ka saba shi ba. Wannan maw'idin zai kasance ranan tashin kiyama, ai lan taghiba anhu, ba za ka fake ba daga gare shi, ai tub'athu ilaihi, za a tada kai. Wato Samirin nan har ran tashin kiyama ya shiga uku. Shi tun duniya ya san shi dan wuta ne a gaban bakin annabin shi.
A duniya a wulakance, a lahira kuma dan wuta. To unzur ila ilahika allazi zalta alaihi akifa, unzur zalika asluhu dhallalta bilamaini, wannan fi ma dumta alaihi. Unzur ila ilahak, ka duba zuwa Allah nan naka, allazi zalta, wanda ka dawwama alaihi akan shi, akifan, kana mai lazimtan shi, ai muqiman ta'budu, kana mai tsaye kana bauta mishi. To me za mu yi? Lanuhriqannahu, lalle za mu ƙona shi. Thumma lanansifannahu, sannan za mu mai da shi gari, ko nansifannahu fil yammi, za mu mai da shi gari mu watsa shi cikin teku, nasfan watsawa, yani nazriyannahu, za mu wawwatsa shi fil hawa'il bahar, a cikin iskan teku. Wa fa'ala Musa ma zakara, kuma Musa ya haka, aka kona wannan zinari, aka mai da shi toka, aka watsa shi. Sun maltafata ila alladhina taba'uhu, sai yanzu Musa zai karkato zuwa wa'inda suka bi shi, wa qala lahum litahqiq alhaq, domin ya tabbatar da gaskiya, isra ibtal albatil, bayan an bata barna. Domin mai tafiya kawai yayi cikin kwana 40 har an juyar da su bani Isra'il. Yau tsakaninmu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446 bayan hijirar shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tattabi anna sanana man kana qablakum, hanyar mutanen da ke bayan daga ke gabanin ku za ku bi ta. Suka ce al-yahudu wannan nasara, ce faman, in ba su bawa. Yanda yahudu suka yi, musulmi sai sun yi shi. Duk abin da yahudu suka yi sai sun yi, duk abin da nasara suka yi sai musulmi sun yi. Kai kuma mu namu kanmu namu maguzancin kuma sai mu kara da shi, domin wani abu da muke na maguzanci ko yahudu nasara ba sa yi. Ka je ka zagaya Isra'il ko ka zagaya ƙasashen Vatican, ka gani akwai wani mutum a cikinsu a tarihi ya ce shi Allah ne? Babu. Amma mu mun kai mutum ya ce mu 'yan hakika ne, mu 'yan tarbiyya ne, wahda, 'yan wahda. Ya ce ta yaya za a ce akwai tauhidi matukan bawa da mai bauta, shi wanda ake bauta da bawan wai suna nan daban? Ai tauhidi shine bawa ya narke ya zama shine ake bautawa, mai wanda ake bautawa narke ya zama bawa. Suna nan su ne 'yan hakika, ba 'yan hakika ba ma ban son faɗi 'yan ƙungiyan, kowa ya san su. Shugabansu da ya assasa ya kawo muna a cikin Najeriya, Samirin da ya kawo ta cikin Najeriya, akwai kasa ɗin shi ya faɗa tauhidi bai zama sai Allah da bawa sun haɗe sun zama me? Sun zama ɗaya. Babu rabbul alamin lokacin. In za ka yi la haula wala quwwata, ko in za ka yi kalmar shahada, sai ka ce la ilaha illa ana. Su ne fa muke rigima da su. Wannan sun wuce Samiri. Shi Samiri ijil yayi ya ce ga Allah kucan. Shi wancan a'a, shi din ne ya zama Allah. Dan dai jahilcin mutane, a zo ana yaudaran mutane da addini. To Allah ya ce lanuhriqannahu, za mu ƙona shi, kuma thumma lanansifannahu fil yammi nasfan, sannan kuma za mu mai da shi turbaya mu jefa shi cikin kogi. Wato wani abu, kullum Allah ya aiko, kullum Allah ya aiko wani abu na taimaka mutane don su gane Ubangiji. Da annabin ya tafi, sai wannan abun kuma su ɗauke shi abun ibada. Kun ga Bani Isra'il suna da tabut. Tabut inna fihi sakinatun wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa ali Haruna tahmiluhu al mala'ika. Wannan tabut, wannan akwatin, akwai abubuwa a ciki na Yahudawa don su tuna da Musa da kuma annabawansu, don su tuna da Allah. Kuma tabut ɗin nan sun ɗauke shi ne an sa shi a Baitul Maqdis, an ajiye shi. Da Yahudawa suka canja, sai Allah ya aiko Romawa. Baitul Maqdis ɗin ne ma suka ƙone, tabut suka ɗauke shi, suka yi kaca-kaca da shi, suka lalata shi. Sai yau haka Yahudu suna nan babu tabut, domin Allah ya la halaka tabut, domin kar su mai da tabut kuma Allah sun ka bauta mishi. Da ko yana nan da shi ana bauta mishi. Sai Kirista suka zo, salib, su kuma ana kiran shi true cross, true cross, salibu salut, Ko Salibus Sulban. Suna cewa wannan asalin shine cross inda aka kere Isa alaihi salam a ƙaryarsu. Suna cewa shine wannan cross ɗin. Suka ce wai lokacin da aka kere shi, an je an birne shi a bola, sai da aka samu wani sarkin Romawa sai aika aka je aka tona bolan, aka samu wannan cross ɗin, sai aka ɗauko shi aka kai shi Rome. To da suka zo suna yaƙi na Hurubu Salibiya, Crusades, cross ɗin suka ɗauko cross ɗin nan, kuma Allah ta ba su nasara har sai da suka je Jerusalem, wurin da tabut ɗin nan yake na Yahudu da Romawa suka halaka shi, suka rusa Baitul Maqdis. To lokacin musulmi sun zo sun gina wannan masallaci wurin da tabut ɗin ne yake. Wayannan turawan nan, kiristocin turawa Crusaders, sai suka ɗauko wannan cross, true cross, suka saka a wurin. Maimakon tabut an koma cross ake bautawa. Sai Allah ya aiko Salahuddin Ayyubi ya yaƙe su. Da ya yaƙe su, sai Allah ya ba shi ikon karya wannan cross. Saboda haka Yahudu sun rasa tabut na asali, Allah ya tafi da shi. Allah ne ke aika mutane su tafi da shi. Kirista sun rasa true cross, Allah ya aiko musulmi sun tafi da shi. Wancan Roman suka yi. To mufa da Allah ya ce la tattabi anna sanana man kana qablakum, manzo Allah da ya ratu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Da yana da rai ba yadda za a yi wani yadda ya bauta mishi. Wai suka suna cewa ya sayyiduna wa ya ce ya ayyuhan nas, ya qawm, qulu bi qawlikum la yastajirannakum ash-shaytan. Ko ka yaba shi ma haka zan zai ce kakka bari shaytan ya wasa da kanka. Wato ya kulle duk hayyan da za a ɗaukaka shi fiye da inda Allah ya ɗora shi. Ya ce la tatruni, kakku yabe ni yabon da ya wuce haddi, ni bawan Allah ne da manzon Allah. Annabi da kanshi ya kulle hanya, duk inda aka illo a fankama shi. Ko ɗan shi Ibrahim yana son shi ƙwarai da gaske, dan yana tsammani ɗan shi ne da zai rayu, shi ma Allah ya ɗauke shi. Ko ɗauke Ibrahim ɗinmu shi ma akwai hizbin risala, domin da Ibrahim ya rayu to da mun shiga uku. Kuma la nabiyya me ba'adi. To da wani sun ce lalle nabci annabci ya zo gare shi, kaman wa warisa Sulaiman Dawud. Sai Allah ya ɗauke abin shi, mazo yana bakin ciki, amma yadda da ikon Allah sai aka yi rana, wata ta shinye rana. Mutane na cewa inna shamsu in kashafat li mauti Ibrahim, kaga abin da ya faru ka Ibrahim ɗin nan dan annabi. Sai annabi ya ce a'a, wannan ayatani min ayatillah, rana da wata ayoyi ne na Allah, ba sa yin kusufi dan mutuwan wani dan rayuwar wani. Kun ga duk wani abu na ƙoƙarin a jawo shi a ɗora shi kan dokin girman kai ko, sai annabi ya magani. To da ya ƙare, da Allah ya tafi da abin shi, ya ban mai sahabbai da suka tsaya suka ga cewa babu wani wanda zai bauta annabi. To yanzu zamani ya je, tsala alaina al'amad, zamani ya dawo, mun koma hanyar Yahudu wa Nasara. Shine wayansu maƙaryata, kaman ya ce qababtu qabbatan min athari rasul, wani zai je ya kawo wani ɗan gashi, sililin gashi, ya ce ai wannan gashin annabi ne. Wa ya gaya maka maƙaryaci?
Wannan takalmin annabi.
Ga takalmi, takalmi annabi, maƙaryaci. Ga riga, ga rawani, magana na duk maƙaryata ne. Qabatu qabbatan min athar, duk Samiri ne. Duk wanda ya muku wannan Samiri ne. Kuma wallahi kun ga abin da aka yi ma Samiri, wallahi kuma zai zo tashin kiyama shi dan wuta ne. Kuma duk wanda ya bi hanyar shi ya bi hanyar wuta. Annabi bai bar komai ba, kuma abin da ya bari sai da Allah, kamar yadda Allah ya halaka tabut, kamar yadda Allah ya halaka salib, haka Allah ya halaka duka wani abu wanda ya kira ta da annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan mutane bayan shi su koma kan wannan abun su manta da rabbul alamin alhayyul qayyum alladhi la yamut.
Kamar zoben nan.
Kamar zobe na wanda zobe ya faɗa rijiya. Duka duk wani abu asar na annabi babu shi yanzu. Amma me? Allah na nan, wa huwa hayyun wa huwa qayyum. Kuma ku tambaye shi duk abin da kuke so, ba ku bukatan sai kun shafa wani abu. Tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in. In kana son albarka, albarka na hannuwa. Baka nemi albarka a kabari ko a wani abu ko sumbatan wani, ba wanda ke ba da albarka sai Allah. Albarka shine yawaita abu da kuma wanzuwan shi, yana hannun Allah, baya hannun kowa.
Saboda haka kaka je kabari kana shafa. Wanda ya tuna mun wani bawan Allah yanzu ne ya bani, wai wata mata ce bayan mun yi wa'azi sai ta kawo ta ce gashi nan wani mutum ne mai sayar da magani ya ba su wannan wundi, wai maganin haƙori. Wannan kuma ina Aliyu Hamza, wani ɗayan ƙananan magani me? Maganin mafalke mafalke da me? Za ka rabu da kambun baka. Wai su ne magunguna. Manzo Allah sallallahu ɗayan me? Ko mutum ya sa don samun nasara, kun gansu ana sayar ma mutane. Duk rashin tauhidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man allaka tamima, tamima shine laya, fala atamma Allahu lahu, kada Allah ya cika mishi burin shi. Kuma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Imran bin Hussein ya ga wani yana sare da wundaye haka na tagulla. Ya ce me yasa ka saka? Ya ce min wahina, wahina wani irin ciwo da ke sa rauni. Ya ce fa ma zadaka illa wahnan, ba abin da zai kara ma sai rauni, kuma wallahi da ka mutu ba za ka ci nasara ba. Saboda haka duk masu sa wani wundaye wai dan ƙarfi ko dan wani abu, to wuta za su je. Me yasa ake so? Ana so ka dogara kan wa? Amma in maganan magani ne, ya ibadallah tadawaw fa inna Allah ma anzala da'in illa wa anzala lahu shifa. Ya bayin Allah ku nemi magani. Da kamar an sassaƙo wani itace ne ko an yi wani abu haka, ko magunguna da ake sha, wannan sunna ce shan magani. Amma ka rataye wani abu magani haƙori, to ina zai kai haƙorin mutum wani abu?
Me alaƙa shi da haƙuri? Ko mutum ya je dialogue ya sai magani.
Ina shi wannan kuma mijinta zai samu sa'a in ya saka shi. Wannan ke ba da sa'a ko Allah? Ko haƙori zai warke? Don Allah ku cire. Sannan kusan wani ƙauya wannan fa wallahi suna da imani. Da muka shiga daji sai na samu wata mata da muka kai aka yi mu asibitin su da ɗan yaron taka, ko malaria ne ke da dehydration, cikin daji, ƙurmin daji. An kawo ta ɗan asibitin da suke da shi, dispensary. Mene ya damu yaron ki? Gashi ne yana zazzaɓi, yana abun nan, ko kyanda ne ko wani abu. Sai na ga akwai wuyan shi akwai laya. Sai na ce wannan fa? Suka ce a wai malami ne ba su ko maganin mai kaza. Sai na ce miki wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya rataye laya fa ya yi roƙon cewa kada Allah ya cika mishi burin shi. Sai na batta haka nan kawai. Ko da ina can ina duba wani abu sai aka kawo min laya, wai matar ta cire ta ce a bani. Ba jiya gaban ku ba wani da ya musulunta me ba mu a nan? Cross ɗin shi bayar. Mutane kawai wa'azi suke jira ku yi ta yi, ku kun tsaya cikin gari kuna faɗa kan mimbari. Ku shiga cikin mutanen na musu wa'azi. Matsayin mu gyara su, kuma Allah kare mu daga musibar su, domin ko in ba ku kare kanku daga musibar su da jahilcin su ba, wallahi za su zo su juyi muku. Allah shirya da mu.
Wani ce lanuharriqannahu ko lanuharriqannahu thumma.
Eh, lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yami nasfan. Saboda haka duk wani abu da kuka sani na Yahudu wanda Allah ya yarda da shi kamar tabut, sai da Allah ya lalata shi. Duk wani abu da kuka sani na athar na Krista, sai da Allah ya lalata shi. Mu ma musulmi duk wani abu da yake rataye game da athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya lalata shi, sai dai maka ce zo maka. Su ma har yanzu suna neman tabut. Wayancan kuma sun ce wai wannan cross din bayan Salahuddin Ayyubi shine ya babbata shi ya kona shi. Sai ka ji an ce an samu wani dan ɓangaren shi a nan yana wannan gari, wani dan ɓangare, duk ƙarya suke yi. Haka mu ma za ka ji wani ya ce ga wani gemu, ga wani gashi, ga wani rawani, wani abu, duk ƙarya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar ma wani wasiya cewa ga wani abun shi da ya ajiye ba. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam man akramun nas, man akramun nas, wani cikin mutane ya fi karamci? Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Qala atqakum, Atqakum. Wallahi duk wanda ya fi tsoron Allah shi ya fi karamci. Manzo Allah ya ce wa inni la akhshakum lillah, wallahi na fi ku tsoron Allah, saboda haka ya fi mu karamci. Sai suka ce qalu laysa an hadha nas'aluka, a'a ba shine muke tambayan ka ba, ba maganan inna akramakum indallahi atqakum ba, ba shine muke tambaya ba, ba shine muke tambaya ba. Sai annabi ya ce qala akramun nas, to mafi ƙarancin mutane shine Yusuf, nabiyullah, annabin Allah, wabnu nabiyillah, dan annabin Allah, kuma Ibnu nabiyillah, shi ma kakan shi annabin Allah, sannan kuma kakan kakan shi Ibnu Khalilullah, wato kakan shi Ibnu Khalilullah, dan me ku za ce Khalil? Eh? Badaɗin Ubangiji. Amma ku ce badaɗi wasu ba za su gane ba, ba za ku gane. Al-Khalil ya fi sadiq. Eh? Majibanci, wannan wali kenan. Kowa ya jibanci Allah, masoyin Allah, Habib, eh. Masoyi na kusa shine Khalil. Ya ce shine akramin nas, wato noble. Qalu laysa an hadha nas'aluka, suka ce a ba shi muke tambayan ka ba. Qala an ma'adin al-arab tas'alunani, shin kuna tambaya na ne daga wato nau'i nau'i na Larabawa? To ya ce annasu ma'adin, mutane nau'i nau'i ne, kamar yadda ma'adinai suke haka mutane suke. Khiyarun fil jahiliya, wanda suka fi alheri a jahiliya, khiyarun fil islam idza faquhu, in suka fahimci addini su suka fi alheri. Me yasa na kawo shi wannan? Cewa mafi ƙarancin mutum a cikin bani Adam shine wanda shi annabi ne, baban shi annabi ne, kakan shi annabi ne, shi kuma me za a ce kakan kaka ko me? A'a, to amma ya zama kakan kaka, baban shi Shi annabi, baban shi annabi, kakan shi annabi, eh?
Annabi.
Baban kakan shi Khalilullah. Annabi ya ce shine akramun las. Saboda haka in har takalmi kuke so, ku je ku nemi takalmi Yusuf ku bautawa. Mutane dai sun zama mushrikai, kuma suna ɗauka manzo Allah yanda ya ce la tarfa'uni fawqa manzilati allazi anzala lillah, kar ku ɗauke ni fiye da inda Allah ya ajiye ni. An zama mushrikai, muna kallon mutane wai ka laɓe wa bi atharin rasul, bi athar, kamar yadda Samiri ya laɓe da maganar Musa, ya bi yayin da Musa ya biya ta ɗauki lakan ya je ya mai da musu ɗan maraƙi ku bauta mishi wa ilahu Musa. A laɓe da annabi da athar da annabi ya laɓe, a laɓe da abubuwan annabi, an shirki. Addini nan da aka wahala, an rabu da ƴan uwa, wani mahaifin shi ma ya kashe, an zubar da jini, an zubar da dukiya, an wahala. Sai kawai wani sakare ya zo yana so Samiri ya zo ya batar da mutane. Sun san mutane su kuma ba wuya an batar da su. Da an jingina abu zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko an jingina zuwa ga wani wali ko wani abu, ba wuya ka karkatar da mutane, kamar yadda samu ne. Shine darasin da za mu samu a wannan kisa, cewa Allah bai bar wani athar, bai bar wani abu wanda mutane za su rataye su riƙe ba suna albarka da shi. Amma albarka na hannuwa. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in, shine abin da aka ba mu addini.
Malam, sai ka ƙara jan kunne hatta da malaman ahalus sunna, wasu daga cikinsu irin wannan talallabiyan ta ja su.
To ai ai ana jani'in jaka ake yi, jani'in jaka ne.
Maganar takalmin manzon Allah da
Yaushe suka zama malaman sunna? Yaushe suka zama misalin sunna? Ko mu nan da muke magana, ai muna maganan qala Malik, qala Ibn Wahab, qala Ibn Qasim, su ne malaman sunna. Amma mutum kawai dan kawai yana karanta muku larabci yana fassarawa, shikenan ya zama malamin sunna. La, sunna ta wuce haka. Amin.
Nan za a tsaya ko?
Nan za mu tsaya.
Amin.
Sai ka ɗan ɗaga. Malam kai ke ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. مصادر الشريعة الباطلة. التنجيم. Hande en metay dow koode. Rarnayɓe e koode ko mbi'ayɓe e koode e ɗon ngaɗa ndiyam. نتكلم اليوم عن المنجمين. ففي صحيحين عن زيد بن خالد بن جهني قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحديبية. O wi, lilaaɗo juulani min julde fajiri to Hudaybiya. Ɓaawo o juuli, sey o waylitoyi fi isri sama'i kana min al-leyli. E waali waɗki ndiyam, e waali waɗki ndiyam. To sey o juuli subana, sey o silmini, sey o waylitoyi. Falamma sarafa, sarde ko o waylitoyi, aqbala ala nnasi, sey o huucoyi to aduni. Faqala, sey lilaaɗo wi: "Hal tadaruna maza qala rabbukum?" Ya onon bandiraɓe am, ko on andi ko bambo moɗon wi'i hande? Qalu: "Allahu wa rasuluhu a'lamu." Ɓe mbi: "Minon min anda, e an e ceniɗo kam ɓuri anduki ko wi'i." Qala, sey o wi, qala: "Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi." To hande maccuɓe am pini gari, woɓɓe ɗon nuɗɗini aham, woɓɓe kuma laatake heferɓe dow am. Fa amma man qala mumɗirna bi fadlillahi wa rahmatihi, fa zalika mu'minun bi kafirun bil kawakib. Ko moye wi e waɗani en rulde, e waɗani en ndiyam, e falala ceniɗo, e rahama makko, na way hoodere ko lewru ko goɗɗum. To o nuɗɗini am, o kafirtanake hoodere. Wa amma man qala mumɗirna bi naw'i kaza wa kaza, be ɗo e waɗi ndiya, ceniɗo kam waɗi ndiya e falala makko, to o nuɗɗini ceniɗo, o kafirtanake hoodere. Wa amma man qala, amma biɗo mumɗirna bi naw'i kaza wa kaza, fa zalika kafirun bi mu'minun bil kawakib. Biɗo ay iwa waɗi ndiyam, ko sarfa waɗi ndiyam, ko lewru August waɗi ndiyam, na ceniɗo waɗi ndiyam, to o kafirtanake ceniɗo, o nuɗɗini e hoodere. Kayre bo hoodere nde watta ndiyam, sey dai mbi'a nder ndo lewru August ceniɗo waɗi ndiyam, nder iwa ceniɗo waɗi ndiyam, na way mbi'a kayre hoodere nde waɗi ndiyam, ko kayru lewru ndun kayru waɗi ndiyam. Ginnoho wala gaɗayɗo ndiyam, wala jippinayɗo rahawa muɗum sey ceniɗo. Ta sey ko ɓaggoroɗa goɗɗo mbi'a kanko watta ndiyam, ko wondu lewru watta ndiyam, ko wonde hoodere watta ndiyam. On ngi'a joni modibbo holli e wonde hotande e wongel jawel. Way ta ɗon waɗingel e kooli maɗa, a nyawata, ko ta ɗon waɗi gorko maɗa a sodanimo, a rokkimo, to o heɓay sabbungo nder risku makko, ɗum foɗonoymo risku. Wala diskinowo sey ceniɗo. La razika illallah, wala diskinowo sey Allah. Ceniɗo wala mufqira, wala mufqira illa hu, wala laateteɗo o wartirma a wala ko ɗume, o wartirma mo walana sey kanko. Ginnohon Fulɓe ngaron jangon kepton in moye watta ndiyam, in moye woni watta ndiyam. Ceniɗo kan gaɗo woni gaɗayɗo ndiyam. Sey modibbo wi hadana Allahu, ceniɗo heɓtina en, Allah heɓtina en, Allah heɓtina Fulɓe ɓe nder ladde, ɓe nder gari. Wa iyyakum, e onon, lima yuhibbu, dow ko o yiɗi, wa yarda, kuma o jaɓi e majjum. Taqabbalallahu minna siyamana, ceniɗo jaɓana en suuma e meɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu, akwai bayan Allah guda biyu. Baiwar Allah ta farko ta aiko da naira 500 tana neman addu'a Allah ya bata lafiya.
To Allah ya karɓi kuɗin nata.
Sai na biyu kuma ya ba da naira 5,000 sadaka ga asusun masallacin Sultan Bello. Sannan
To Allah ya saka mishi da alheri.
Sannan da akwai wata baiwar Allah daga Sultan Kulos ta ba da sadakan naira 5,000, tana neman addu'a Allah ya gafarta wa iyayenta kuma ya biya mata bukatunta.
To Allah ya karɓi sadakanta kuma Allah ya gafarta ma iyayenta da iyayenmu gaba ɗaya.
Akaramakallahu, akwai tambayoyi daga mata guda biyu, tambayoyin suna da alaka da juna, don haka mun dunkula su wuri guda. Na farko dai suna maka addu'a da fatan alkhairi. Sannan na biyu tambayoyi ne gaba ɗaya akan mata masu shayarwa. A tambayoyin guda biyu su ne, wannan ta ce ta haihu a baya tana shayarwa ba ta yi azumi ba gaba ɗaya, aka ba ta fatawan ta ciyar ta ciyar. Sai take cewa yaya wannan fatawa da aka bata, a yanzu kuma gashi kuma tana shayarwa again, to wai yaya za ta yi? Wayannan mata guda biyu tambayan su kenan.
To a mace mai shayarwa in yana wahalar da ita shayar da yaro, an yarda ta ajiye azumi ta rama shi lokacin da ta yaye yaro. Kuma tun da shayarwa ne, kowane rana da ta rasa za ta fitar da mudu ɗaya da kowane rana ta rasa. Amma in ciki ne ya wahalar da ita ta kasa azumi, to ta ajiye azumin har sai ta saukar da ciki. To wannan ana so ta rama wa'annan kwanakin da ta ajiye domin ciki. To amma wurin ciyarwa mustahabi ne ba wajibi ba. Saboda haka wannan baiwa Allah ya wajaba gare ta ta rama wannan azumi. Daman yaro za a ce wata 6 ne na farko yake wahalar da mace. Bayan haka shi kan shi yaro yana buƙatar a ƙara mishi abinci, ba shi ne ake sayan wannan abubuwa ana bashi ba. Lokacin mace za ta iya samun ƙarfin kanta ta iya ibada. Saboda haka ba ta da hujja ta ce ba ta samu kwana 30 bayan ta yaro ya kai wata 6 da haihuwar shi wai tana shayarwa ba ta iya azumi ba. To in har azumin wancan shekara ya zo ya hau na wannan shekara ba ta rama shi ba don sakaci da ta yi irin wannan, to za ta fitar da mudu ɗaya na kowane rana da take ramawa na wancan shekarar da bata rama ba. Saboda ta ita kenan mudu biyu za ta fitar, mudu ɗaya na shayarwa da yin azumi don tana barin azumi don tana shayarwa, mudu ɗaya kuma na ramawan cewa azumi ya zagayo bata yi azumi ba. To wannan kuma azumin ta duba ta ga halinta, in za ta yi azumi ta yi, in ba za ta iya ba ta ajiye domin tana shayarwa. Amma kuma lokacin da yaro ya kai wata 6 kafin shekara ya zagayo, ta tabbata ta rama wannan azumin kuma ta ciyar. Ciyarwa ga mai shayarwa wannan shi wajibi ne.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Akwai tambaya ta ƙarshe, mai tambayan yake cewa Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Ya ce ina tuƙa tirela, zan wuce wani ƙauye na wa'yanda ba musulmai ba, sai masu mashina guda biyu suka gitta min, kowane mashin na goyon mutum biyu, su shidda kenan. Na bi ta kansu ga baki ɗayansu sun mutu, kuma ne nazarin cewa idan na tsaya za su kashe ni su ƙona motan da lodin da na ɗauko. Allah ya gafarta malam, wani hukunci ne ya hau kaina?
To duk wanda ya kashe rai akwai kafara da zai yi. Na ɗaya, mutanen da ya cancanta sai ka je ka biya musu diya. Amma kai wata magana ka ce garin da ba musulmi ba, to ai ƙasan nan akwai inda akwai da ce musulmi ne zalla. Zai yi musulmi ne. Abin da ya kamata ka yi, ka koma wannan garin ka samu ko ka aika wani in kana tsoron ranka rayuwar ranka, wanda zai tabbatar maka wani irin mutane ne. Me yasa muka yi wannan tambaya? Domin mu san cewa kafara mustahabbi ce ko wajiba a kanka. Kafara shine ka yi azumi 60 ga kowane rai a cikinsu wanda ya mutu sababin wato kisan da kai musu ba da gangan ba. In musulmai ne ya zama wajibi, in ba musulmai ba ne kuma mustahabi ne.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna hudatan mahdiyyin ya rabbal alamin.
اللهم اهد ولاة أمورنا لما فيه رضاك. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. رب ارحم مشايخنا يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على الإسلام. اللهم أحينا مؤمنين وتوفنا مسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.